Kwailar daɗi kashi na ɗaya. Nur, I'm home, kina ina? Muryarta da ya soma karaɗe ƙayataccen falon kenan. A maimakon sallama, daidai sanda ake turo ƙofar shigowa. Wata 'yar gayun mace ce fara tar mai yankakken hanci, ma'abociyar dulu-dulun idanuwa, doguwa shal har ta so yin doro, siririya ce ƙwarai kamar a karya. Amma a kallon farko za ka saka ta a sahun classic mata masu ji da gayu. Zame sunshade ɗin fuskarta ta yi a hankali, sannan ta ɗan hure fuskar bakinta, tana sauke siririn veil ɗin wuyanta, ta haɗe su ta riƙe da 'yar fitilin jakan hannunta. Ta waiga tana ƙara wa matsakaicin living room ɗin kallo. Ko'ina kalkal, sai ƙamshin turare ɗakin yake yi. Gyara zaman labulen da ta yaye ta yi a jikinta kafarsa ta yi. Sannan cikin yanga da takun isassun matan da ya zame mata jiki, ta ci gaba da takawa har cikin falon. Wow, cooking, cooking, cooking nice. Nur, daɗin kike mana ne, kamshi zai cika mana ciki tun yanzu. To wani ƙofa da yake cikin falon ya fito saye da three star ɗin wando da t-shirt brown a jikinsa. Cikin sanda ya saɗaɗo ta bayanta ba tare da ta sani ba. Kawai ta ji an yi sama da ita, ƙara ta fasa, shi kuma saurin saita kunnenta ya hura mata iska. Ai da sauri ta fara shirye-shirye da kafarta a iska. Bai ƙyale ta ba, sai ma riƙe ta dam da ya raɗa mata kunne. Nur ko? Kin fi son Nur akan Hamid ko? Kyalkyacewa da dariya ta ci gaba da yi. A hankali ya dire ta, ta juya ta kama gefen kuncinsa tana shafawa kyakkyawar gashin gemunsa. Wait, you scared me fa. Amma me kake yi a gida? Ba na barka za ka tafi aiki ba? Ta kare tana sasarinsa da ido tana nuna sa da yatsa. Washe mata duk haƙoransa ya yi. Girki zaro ido ta yi cikin mamaki. Sai dai kafin ta samu zarafin magana, ya maza ya saka mata yatsa saman labbanta. Shhh, stop surprise you, darling. Kuma hakan ne ta faru. Oh my God, Dabs, tell me. Ya sa Girki me amfanin Nur? Share tambayar ta yi ta hanyar juyar da tunaninta da sumba. Sumbanta yake ta ko'ina, tun daga wuyarta, sama kirjinta har goshinta. Yana mata ‘yan sumbatu. Na yi kewarki sosai, my one. I miss you, mwah, mwah. Ya ci gaba da sumbanta. Rungume sa tayi tana dariya sosai da sosai. Kanta na kafaɗarsa ta ce, I miss you more, my love. Dan cika shi ta yi tana kallon sa. But I'm so empty without you. Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Tana shafa gefen sajen fuskarsa. Tsare ta da ido ya yi eyeball ɗinta eye to ball, eye to eye. Sannan ya tambaye ta da really? Gyaɗa masa kai ta yi, ehe. To shikenan, yanzu dai je ki wanka, ki canja wannan dattin kayan, sai in zo in kula da matata da kyau ko? Kafin ta bashi amsa, wata matashiyar budurwa ta shigo living room ɗin saye cikin wata katuwar rigar sanyi har gwiwa da straight skirt, ta rufe kanta da wata katuwar hular sanyi. Kyakkyawa ce zubin ƙarshe, fara ce amma ba tas ba, komai nata matsakaici ne tun daga kan tsayinta, bakinta, idanuwanta, kuma komai nata ya ji saje da zubin halittarta. Abu ɗaya ne ya yi mata yawa mazauni, ga sunan a baje kamar za su rabu da jikinta. Tun da ta shiga falon suka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. Shi kam Ahmed kam ya saida idonsa a kanta yana son ganin reaction ɗinta. Kallo ɗaya ta masa ta fakaici idon Fauza ta banka masa harara. Da sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Muryarta a dushe ta ce, sannu da zuwa aunty, yau kin dawo da wuri. Lafewa ta a jikin mijinta tana shafa masa baya. Eh wallahi, shine kika bar love da girkin gida ko? Me kike yi ke? Kina can a ɗaki kunkunkume kina kukan nan mara amfani ko? Wai me nake miki ne Nur da har yau kin ƙi sakin jikinki da ni? Duk yanda ta so ɗaurewa hakan bai samu ba, sai da ta fashe da kuka. Muryarta na rawa ta ce, I'm sorry aunty, zan gyara. Za ki gyara amma kike ta kuka? Eh Mr. Man, ka ji da ita please, wallahi ban da strength ɗin rarrashin shi. I'm completely tired. Ka ba ta baki, ka ba ta baki, kila za ta fi jin naka. Tana rufe baki ta juya za ta wuce. Janyo ta ya sake rungumanta ta baya, ya haɗe hannuwansa a ƙasan maranta.
No, bana so ki tafi. No, please, na gaji, let me go and fresh up. Kautar da fuskar Nur ta yi, ita ba abun ta tafi ba a ce ta gwada bakin Ali. Dole ta jira su gama iskancin su da sose-sosen su a bakin su. Sai haƙoransa ya ciza ƙasan lelin kunnenta a hankali. "I'm lucky to have you, my wife." "Yes, you are. Amma yanzu ka soma gamawa da assignment ɗin da na baka tukunna." Da sauri ta ƙwace hannunsa daga jikinta. Wucewa ya yi sauri-sauri don kar ya sake damƙo ta. Ɗaga murya ya yi da ƙarfi, "I love you." "Me too." Sai da ya tabbatar ta wuce bayan ya ɗan miƙa wuya ya gama leƙen hanyar da ta bi, ya tabbatar ta wuce, sannan ya dawo kan Nur da ta haɗe hannuwanta a ƙirji. Ba sai an tambayi ɓacin rai ɗin ba wannan wajen. Washe baki ya cikin muryar raɗa ya ce, "To na tona mana asiri da zaki, Nuratu, a gabanta." Kallonsa ta yi ta huro hanci tana hararansa. "A gyara zancen ka fa, ka ce tona maka asiri nake son yi. Don dai ni mai gaskiya ce, banda abun ɓoyewa da zan ji tsoro a sani, ka sani." Yi mata alama ya yi da hannu, ma'ana ta rage sautin ta kar a jiyo su. "Yanzu me kike so ki faɗa mun? Ko me kike so wallahi zan maki, amma ki bar ni in mori kiwon da na yi a wajen nan. Nuratu, kin ginu, kin batse, kin cika, kin tara ruwa. Har zulumin barci nake don da na kwanta barci mafarki na ni nake tare da ke a wani dausayin mai ni'ima." "Subhanallahi, kai ko? Anya da burbushin imani a ranka kuwa? Zama cikin Turawa ya sa ka manta za ka mutu. To in ka manta, a matsayina a wajenka na bari in tuna maka. 'Yar amana, in kuma za ka ci amanar iyayena to bismillah. Yes, na san da haka, amma ni ma ki tausaya mun. Sha'awarki kullum ƙara hauhawa take a cikin jinina. Sau ɗaya rak, ɗaya tal za mu yi, daga nan ba zan sake kula ki ba." Siririn tsaki ta ja kawai, sai ta juya ta fara tafiya da zafinta. Tana jin inda za a bar ta da Hamid za ta iya kashe sa. Shi yanda ɗuwawunta ke kaɗawa ke juyi yana ba shi nishaɗi. Tana tafe ɗuwawun kanta suna jujjuyawa sama da ƙasa. Point ɗin ɗuwawun yayi ya ringa yi da duk ma'anonin hannunsa. Yana nuna, yana karkaɗa hannunsa sama da ƙasa kamar yadda mazaunanta ke juyawa. Yana rera ma mazaunan waƙan 60 70 60 70 60 70. Kasa ɗaurewa ta yi kawai, sai ta sake da ihu ta falla ɗaki da gudu tana diddirge ƙafafuwa. Fauza ta ɗaura tawul kenan za ta shiga wanka, ta fallo da gudu jin kukan Nuratu. "Love, ban ce ka dake ta ba, ban ce kar ka dake ta ba. Nasiha na ce kawai za ka mata." Sosa ƙeya yayi na 'yan bariki. "Ke kika ƙara sangarta yarinyar nan. Shi kenan, na same hannuna a kanta, ku je can ku ƙarasa." Ƙanƙarance ido ta yi game da riƙe kwankwasonta. "Kenan dukan ta kai?" Shiru yayi yana lalubo amsan da zai bata. "Love, dukan ta kai? Haba, wai me yasa har yanzu ba kya gane cewa Nur yanzu ta zama budurwa ne? Kana maltreating ɗinta kamar small kid." "Ban fa duke ta ba, daga faɗa sai ta fashe mun da kuka." "Zagin ta kai kenan badly." Zuwa yayi ya kamo shafaffen ƙugunta. "It's alright, mu je in taya ki wankin nan." Ture masa hannu ta yi. "Girkin fa wa zai ƙarasa?" Sosa ƙeya yayi ya wuce kicin ɗin da sauri. Ƙarfe 2:30 na rana. Baka jin motsin komai sai cokula da suke ƙara kan dishes. Sai lokacin bayan lokaci ka ji ƙarar drink ana sayawa cikin glass cup. Babu mai magana tsakaninsu. Ukun kowa abincinsa kawai yake ci. Gyaran murya Fauza shi yayi tsinke shirun kana ta soma magana. "Love, ka san menene?" Ajiye fork ɗin hannunsa yayi akan empty plate, sannan ya haɗe hannunta guri ɗaya yana kallon ta. "Ya aka yi, uwar gidata?" "Ban sani ba, sai kin faɗa." "Ka san wasan ƙwallon nan yayi zafi kuwa? Jibi za a buga wasa tsakanin Real Madrid da Arsenal." "Oh wow, ki ce jibi ba zuwa aiki, za mu zauna kallon ƙwallo." Turo baki ta yi. "Haba love, ni can Ingila ɗin da za su buga wasan zan je a yi komai a gabana. I can't wait in ga yadda Real za ta yi wa Arsenal biji-biji. Kaga gida da waje kenan." Nuratu tana ɗebo abinci a spoon ta tsaya ta kasa zuba shi a baki. Wannan irin bala'in son kallon ƙwallo ne Allah ya jarabci Fauza da shi. Ya wuce kalla a gida da suka yi, wata zubin ta fita da shi su je kallon ƙwallon a gidajen kallo na kuɗi. A yanzu bin su har ƙasarsu za ta yi ta bari mu gani. Sallamen zai hana ta ne ko kuwa zai bar ta ta tafi ne? Yanke tunanin Nuratu Ahmed ɗin yayi da cewa, "That's great.
Allah kiyaye hanya, yaushe za ki tafi? Kuma kwana nawa za ki yi? Gobe zan tafi, mijin Ajoke ƙawata ma ya yanka mana ticket, ka san a can yake. To ko dai menene ba zan wuce 5 to 7 days ba. A sanyaye Nuratu ta wasa abincin a bakinta, da ƙyar ta tauna ta haɗiye. Ba abin da ya shafe sa sai hiransu ma yake ta yi. Suna ci gaba da hira. Tana ba shi labarin yadda player ɗin suke sarrafa ƙwallo a field. Jan kujerar Nuratu ta yi ta miƙe. Ya dai Nur? Kar dai kin fara missing ɗina ne? Ba zan daɗe ba fa. Kawai ta ce ta wuce ɗaki tana tunanin yadda za a bar ta gida ɗaya da wannan kwarton mijin nata. Washe gari da sassafe ya kai ta filin jirgi suka rankaya birnin London ita da ƙawarta Ajoke. Sai da ya ga tashin jirginsa sannan ya biya mini mall ya jibgo ma Nur siyayyar kayan kwalam ya taho gida da shi. Ga ɓarawo ga mai kaya Nur, ga Nur ga Hamid gida su kaɗai. Kara kara kaka kara.